Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta bi messages, luckily har da na Fahad, ta yi sauri ta shiga, ga abin da ya turo mata. "Thanks for your du'as, may Allah accept it." Ta yi murmushi ta ce, "You will know me very soon." Ta tura masa, "I'm your lover and sister too also." Fahad ya buɗe message ɗin don Maman Amira ma is busy chatting with her friend. Ya daɗe yana kallon message ɗin. Duk tunaninsa ya ƙare ne a kan ‘yar uwarsa ce ko ɓangaren Momi ko cikin dangin umman shi. Ya ɗan ja tsaki, ba za ta faɗi sunanta ba kenan. Kamar ya share ta, sai kuma ya tura mata, "Please, may I know you?" Ta yi dariya ta tura mishi, "Sure, but you have to promise me that za ka ci gaba da chatting da ni bayan ka ji ko wace ce, kuma ba za ka yi blocking ɗina ba." Ya ce, "Yeah." Ta tura masa, "Sunana Fasilat, shekara ta 21 going to 22, kuma ni ‘yar uwarka ce tunda ni musulma ce. Na daɗe ina kallon pictures naka, ba ni da sukuni in ban kalle su ba. Na faɗa son ka ba tare da na shirya ba, ina fatan za ka ba ni dama." Yana karantawa ya ce, "Rubbish." Ya fita daga chat ɗinta. Shiru-shiru ba reply, gabanta ya faɗi, kar fa ya yi blocking ɗinta. Ta yi sauri ta tura mishi, "A good believer always fulfill his promise." Yana chatting da friend nasa bai san ya shigo ba, don haka bai mata reply ba. Fasilat ta hura iska daga bakinta, ta rintse ido tana tunanin pictures ɗin shi da ta gani a Instagram. Cikin ranta ta ce, "I have to do something, kar ya share ni kamar bola." Ta yi sauri ta buɗe gallery tana bin pictures nata ɗaya bayan ɗaya. Ta tsaya kan wani picture da Abul ya ɗauke ta tana tsaye, ta ɗan juya baya kaɗan, tana sanye cikin riga da siket atamfa. Tana murmushi. Ta ƙara kallon pictures ɗin, ko ita kanta ta san ya yi kyau, ta ɗora shi a DP nata. Sannan ta koma ta ci gaba da chatting ɗinta. Fahad sai da ya gama duk abin da zai yi sannan ya buɗe message ɗinta, saboda yana ganin she is innocent da har za ta yi tallar kanta gare shi. Yana ganin abin da ta rubuta ya yi murmushi ya ce, "Young girl." Yana fita message ɗin ya ga akwai DP, haka nan ya ji yana son sanin ko wace ce. Ya shiga DP ɗin yana kallon pictures ɗin ya shiru. Gaskiya kyakkyawa ce, amma ba na tunanin na taɓa ganin ta, ko a ina ta san ni ne? Ya ja tsaki ya fita daga WhatsApp ɗin gaba ɗaya. Ya yi zama. Ya ja tsaki ya fita daga WhatsApp ɗin gaba ɗaya. Ya yi zaman abroad, ya ga mata kala-kala. Wasu ma half naked, don haka pictures ɗin Fasilat bai kai pictures ɗin da zai tsaya yana wasting time a kan shi ba. Khalil na dawowa ta tura wa Fahad, "Tunda ka share ni, sai da safe. Ka shafa min kan ɗiyata Amira." Ta sauka online ta kawo mishi abinci, yana ci yana, "Kin san Siyama ta haihu?" Ta ce, "A'a, me aka samu?" Ta ce namiji. Ta ce, "Allah ya raya, ka ce zarya gidan jego ta gan mu." Ya yi dariya kawai. Ta yi shiru tana kallon shi, wai shi baya ganin mutane na haihuwa ne? Ko a tunanin shi a romance kawai ake samun ciki? Na ce maybe. Yana gama cin abincin ya jawo Fasilat kan cinya yana shinshina ta ya ce, "Mu ma nan gaba za mu sami yara masu kyau kamar ki." Fasilat ta yi shiru, cikin ranta ta ce, "Ai da yake a ruwa ake sha." A nan ya ta romancing ɗinta sannan ya ja ta zuwa bedroom. Yau ma ya yi attempting shigarta, sai dai ina. Abin ya ƙi shiga. Fasilat ji ta yi kamar an ɗora mata leda da ruwa a cikinta. Da safe bayan ya tafi ta gama ayyukanta ta tafi gidan jego, tana zuwa sai nan nan da ita suke suna mata surutu. Wai uwar biyu. Ai wa bebinsu haƙuri, yana ba ta wahala, sai dai ta yi murmushi kawai. In ta zo yin aiki su ce a'a, kar ta wahalar da baby. Maganganunsu ma takaici suke ba ta. Kullum sai Fasilat ta tura wa Fahad message na addu'a tare da nanata mishi tana son shi. Kuma yana buɗewa baya dai yin reply. Ranar suna aka sa wa yaro Fawaz, su Fasilat sun sha kyau don anko suka yi. Da daddare har ta kwanta ta tuna bata tura wa Fahad message ba yau. Ta tashi har Khalil ya yi bacci ta ɗauko wayar ta tura mishi, "Sorry, yau baka ji ni da wuri ba, amma yau baka ji ni da wuri ba, an yi min haihuwa ne muna wurin suna. Thanks for ignoring my text."
Ta tura mishi pictures ɗin da aka ɗauke ta cikin fitted gown. Tana cikin turawa Khalil ya tashi yana kallon ta tana latsa waya. Ya ce, "Fasilat, dare ne fa. Ki ajiye wayar nan ki kwanta." Ta ce, "To." Tana tura baki ta kashe wayar tana gunguni, tunda kai baka san daɗin chatting ɗin ba. Ai in ka ga ana yi sai ka zuba wa sarautar Allah ido. Shi Khalil yana ganin chatting kawai ɓata lokaci ne, shi yasa baya yi. Da safe tana cikin aiki ta ji wayarta na ringing, tana dubawa ta ga Maman Amira. Ta ɗauka tana murna. "Anty, ke ce?" Mama Amira ta ce, "I, wai yaushe za ki zo? Kin san fa an kusa fara azumi." Ta ce, "Anty, yaushe kike so na zo?" Mama Amira ta yi dariya, "Yau nake so." Fasilat ta yi dariya, "To yau dai kin ga maraice ya yi kuma ban faɗa wa Khalil ba, amma gobe zan zo." Maman Amira ta yi dariya ta ce, "Ba ke kika ce yaushe nake so ba? Anyway, sai na gan ki goben." Fasilat ta ce, "Thank you." Suka yanke kiran, Fasilat ta yi murmushi tana jin daɗi. Fatanta dai ta ga Fahad eyes to eyes. Bata damu don ya san ko wace ce ita ba. Yau tun da safe ta shirya, 11 tana bakin gate ɗin gidansu. Don yau yini take son yi musu. Mai gadi ya buɗe mata ta shiga, tana gaida shi ta wuce ciki. Tana isa ta danna doorbell sau biyu. Fahad da ke zaune a falo yana aiki da system ɗin shi ya jawo remote ya latsa ƙofar ta buɗe. Ganin ƙofar ta buɗe, Fasilat ta kutsa kai ciki tana ta fara'a. Tana shiga ta ce, "Assalamu alai." Ta kasa ƙarasawa ganin Fahad zaune. Ta ja ta yi tsaye gabanta na bugawa. Tana yin sallama ya ɗago ya kalle ta, ya maida fuskar shi kan system. Jin ko sallamar ba a ƙarasa ba an yi shiru. Ya sa shi ya ɗago ya zuba mata ido yana kallon ta from head to toe. Yayin da ita kuma ta sunkuyar da kai ƙasa, ashe duk abin da na chat. Yayin da ita kuma ta sunkuyar da kai ƙasa, ashe duk abinta na chat ne kawai. Yanzun ga shi ta gan shi ta kasa komai. Gaba ɗaya ya mata kwarjini, ba ta ƙara sanin shi kyakkyawa ba ne sai yanzu da ta gan shi face to face. Shi ko kallonta ya ci gaba da yi. Tabbas yarinya ce, to me ya kawo ta nan? Yake tambayar kanshi. Yana ci gaba da kallonta. Ta yi mai kyau sosai, ba abin da ya ƙara burge shi sai shigarta in long hijab. Zuwa can ya ɗauke ido ya ci gaba da aiki a system ɗin shi. Fasilat kamar ƙwai ya fashe mata a ciki, ta ja ƙafa ta je ta samu wuri ta zauna. Ta ɗan saci kallon shi yana ta aikin shi hankali kwance. Siririn hancin shi da ɗan ƙaramin bakin shi da leɓunansa pink colour, ga abin da take mutuwar so, sajen shi a kwance yana sheƙi. Ta ɗauke ido ta haɗiyi miyau tana matsa ƙafa. Shiru 2 minutes ba wanda ya yi magana. Cikin jarumta irin tata ta ce, "Ina wuni?" Ya banza bai amsa ba kuma ya ji ta sarai. Sai da ya ɗago suka haɗa ido ta yi sauri ta ɗauke nata, ya ƙara kallon ta na wasu second. Ya koma ya ci gaba da aikin shi kawai. Yana mamakin ƙarfin halinta. Yanda ta yi mishi magana. Fasilat ganin shiru ya sa ta fito waya ta kira Maman Amira. Maman Amira da ke wajen salon ta ɗauka ta ce, "Momin Amira, yaushe za ki zo ne ko kin taho?" Fasilat ta ce, "Anty, ga ni na zo." Fasilat ta ce, "Anty, ga ni na zo." Maman Amira ta ce, "Ayya, wallahi ban san za ki zo da wuri ba. Na zata sai da maraice. Ga shi ni ina wurin salon za a yi min da wankin ƙafa. Ita kuma Amira a yi mata kitso." Fasila ta ce, "To ba komai anty, bari na tashi na tafi, sai bayan sallah in Allah ya kai mu." Maman Amira ta ce, "Au, kina ciki kenan. Ashe daɗin Amira ya dawo, to tunda kina ciki ki jira ni mana. Dama don kar in shanya ki a waje, ki bani 30 to 40 minutes ina zuwa." Fasila ta ce, "To, anty, sai kin dawo." Ta yanke kiran don ko da 2 hours Maman Amira ta ce to za ta iya jira, saboda ko ƙamshin turaren Fahad kawai da ya mamaye falon ya sa ta tsaya, bare ga kyakkyawar fuskar shi tana kallo. Tunda ta fara waya yake kallon ta, sai lokacin ya samu amsar tambayoyin shi, wato ƙawar Aisha ce. Ya fara tunanin ina ta samo wannan. Ya maida kanshi kan aikin cikin ranshi yana cewa muryarta tana da daɗi. Fasila ta yi zaune duk da dai a ɗarare take, amma she loved the moment. A ɗan sace take samu tana ƙare mishi kallo, yana sanye cikin white shirt, blue trouser. Ya yi kyau sosai. Ta ci gaba da satar kallon shi, she don't think ta fi shi da wani abu, don in ma fari ne har ya fi ta. Suna zaune a haka shi ma suna musayar ido, da wannan ya ɗauke nashi sai wannan ya soma. Can dai Fahad ya maida hankalin shi kacokan kan system nashi, Fasila ta rasa abin yi. Zaman ya fara isar ta sai ta jawo waya ta kira Aisha.
Mama Amira na ɗauka Fasilat ta ce, "Aunty, I'm feeling hungry." Maman Amira ta ce, "Ayya, I don't think za ki samu abinci, amma ki buɗe fridge na hanyar dining ki samu ko snacks ne da drinks ki ci." Fasila ta ce, "Ayya aunty, ni abinci nake so fa." Maman Amira ta ce, "No problem, ki shiga kicin ki dafa abin da kike so kafin na dawo." Fasila ta ce, "Okay, I'm waiting." Ta kashe kiran ta tashi tsaye ta ajiye jakarta ta kama hanyar kicin. Fahad ya bi bayanta da kallo. Hijab ɗin jikinta roba ce don ta ɗan fito mata da shape ɗinta kaɗan. Tana shiga kicin ta buɗe freezer. Wow! Ga fried chicken nan, ga fish, liver and kidney, ga chicken breast nan ma na kamfani. Ta ɗan yi tsaye tana tunanin me za ta yi. Can zuwa ta ce, "Let me do yam porridge and toasted chicken." Ta fito kaza da sauri da ice fish ta wanke. Ta saka su a oven on low heat don ice ɗin da ke jikinsu ta yi melting. Ta fito kayan miya ta yi blending, ta ɗora tukunya a gas ta fara soya su. Ta fiddo kazar da fish ɗin har sun fara zafi. Ta yi grating ɗin tarugu da albasa, ta zo ta yi haɗin kazar ta shafa mata, ta kai fridge don ta yi marinating. Ta ci gaba da aikinta for like 20 minutes ta fito da ita. Ta saka a foil paper, ta ƙara haɗa mata spices, ta saka a oven. Ta koma ta ci gaba da haɗa faten doyarta for like 30 minutes. Da shigarta kicin ya ji ƙamshi yana kawowa inda yake. 40 minutes daidai ta gama komi, ta ɗan zuba wanda za ta ci a plate, ta zuba nasu a hotter ta kai dining. Yana zaune ya ga ta fara zarya dining to kitchen, ya tashi ya ɗauki system ɗin shi ya haye sama. Fasilat na fitowa ba ta gan shi ba. Ta saki murmushi, "Ka gama duk wani jiji da kanka, za ka shigo hannuna ne." Ta faɗa saboda ƙarfin hali, yo ƙarfin hali mana. Ta zo ta zauna tana cin nata hankali kwance, tana gamawa ta kira maman Amira. Tana ɗauka ta ce, "Anty, har yanzu kusan one hour fa kenan da zuwa na." Mama Amira ta yi dariya, "Sorry, ga mu nan kan hanya." Ta kashe kiran tana magana da Amira, "Za ki ga mommy ko?" Amira ta ɗaga kai tana murna. Fasilat na zaune Amira ta shigo, da gudu ta rungume Fasilat. Fasilat ta ɗauke ta tana jin daɗi. Aisha ta shigo tana fara'a tare da cewa, "Sorry I keep you waiting." Fasilat ta yi dariya, "Ba komai anty." Ta ci gaba da wasa da Amira. Mama Amira ta haura sama ta samu Fahad na ta aikin shi, ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Wash." Ya ce, "Yaya? I'm very tired." Ta ce, "Yaya, I'm very tired." Tana shige mai. Ya maza da laptop ɗin ya ƙara jawo ta sosai kan cinyarsa yana shafa kanta. "Kin yi kyau sosai, honey." Aisha ta yi da ido ta ce, "Thank you, my heartbeat." Yana mata kallon buƙata ya ɗora hannu kan boobs ɗinta yana matsawa ya ce, "I want to have you." Ta katse shi, "But now yaya, ka ga fa ina da baƙuwa, please ka bari na sallame ta sannan." Ya yi murmushi ya ce, "Wace ce ita?" Ta ce, "Ƙawata ce." Ya ce, "Good." Ta tashi tsaye ta ce, "Bari na je gurin ta kar ta ga na daɗe." Kallo kawai ya bi ta da shi har ta fita. Tana fita ya sa hannu yana shafar sajen shi tare da furta. Aisha na fita ta hangi warmers a kan dining, ta yi gun ta buɗe ta ce, "Wow, so delicious." Ta rufe ta fito tana zama ta ce, "Fasilat, har wahala kika ba wa kanki?" Fasilat ta ce, "A'a, ba wata wahala anty." Aisha ta ce, "Thank you, yau za mu ci wa delicious cooking. Gaskiya kin iya girki." Fasilat ta yi dariya tana cewa, "Amira, my angel, kitson ki yayi kyau." "Anty, ni ma fa na iya kitso, ni zan wa Fasilat na sallah." Aisha ta yi dariya, "Kina da ƙoƙari gaskiya. Allah ya kai mu. Da ina yin kitso da har ni za ki yi wa, to sai dai ba na kitso. Dadinta baya so, ya fi son ganin gashin haka." Fasila ta yi murmushi ta duba agogo ƙarfe 2, ta miƙe tsaye, "Anty, bari na yi sallah na wuce." Aisha ta ce, "Okay, ga toilet can." Aisha ta ce, "Okay, ga toilet nan daga ƙofar fita kicin, bari na kawo miki carpet." Fasila ta juya ta yi alwala ta dawo ta yi sallah, suka ɗan yi labari. Ta tashi za ta tafi. Mama Amira ta mata kyautar perfume. Ganin za ta tafi Amira ta fasa ihu wanda ya sa Fahad leƙowa daga saman bene. Amira tana kuka ta ce, "I want to follow you, mommy." Da maganar ta da bata ida gogewa ba, ta riƙe wa Fasilat hijab. Fasilat tana rarrashi Aisha na yi Fasilat har suka fita. Fahad na sama yana kallo, su ba su ma san yana yi ba, suna fita ya saki murmushi. Fasilat ta bar gidan sannan Aisha ta dawo tana ta wa Amira wasa har ta samu ta yi shiru. Sai ga Fahad ya sauko ta ce, "Yaya, mu je mu yi lunch, I'm hungry." Ya amshi Amira yana faɗin, "My blood, what do you want?" Aisha ta ce, "Rabu da ita cika."
Aisha ta ce rabu da ita, ta cika rigima. Har kan kujera ya zaunar da Amira. Ya zauna, Aisha ta yi serving ɗinsu, ta zauna ta fara ci. Spoon ɗaya ta yi ta rintse ido tana faɗin "Yummy", tana juya kai. Amira tuni take ta kai spoon baki tana cin abincin. Yana zaune yana ta kallon su, baya tunanin waccan innocent girl ɗin za ta yi wani abin kirki. Dan zuwa ya daure ya kai spoon baki, wani daɗi ya ziyarci ƙwaƙwalwar shi, ya rintse ido. Inda aka bar Aisha baya kenan, ba ruwanta. Tana ma iya yin sati ba ta yi musu abinci ba, sai dai su je waje su ci ko ya yi musu da kanshi. Tun tana gida Momi ta shagwaɓar da su, komi sai mai aiki ce ke yi, ba ruwansu sai dai chatting, bacci da kallo. Fahad ya ji tasting ɗin, ya ƙara ɗauko spoon ya kai baki. Bai san lokacin da ya ce "Wow" idon shi a rintse ba. Aisha har ta ɗau spoon za ta kai baki ta maida ta ajiye. Wani haushi da kishi suka taso mata. Ta ja plate ɗin gaban shi. Ƙyar ta maida shi gabanta. Ya buɗe ido yana kallon ta, idanunta har sun yi ja. Ta tashi ta fara haɗa abincin cikin kula, har da wanda Amira ke ci. Yana kallon ta idonta tab da kishi ya ce, "Aisha, please mana ki bari mu ci abincin nan, ya min daɗi." Ta watsa mishi harara, hawaye na neman fito mata, ta ce, "Wallahi Baba Tsoho zan kai wa shi, ba wanda zai ci abincin nan." Ta ci gaba da juya abincin, ya haɗe hannu wuri ɗaya yana kallon ta. Ta gama juyewa ta rufe kular ta ɗauka. Amira ta fasa kuka. "Daddy, talk to Mommy to bring my food back." Aisha ta watsa mata harara ta yi waje. Ya bi ta da ido ya girgiza kai, ya jawo Amira yana tapping ɗinta ya ce, "It is okay, bari mu je restaurant mu ci, kin ji?" Amira ta ci gaba da kuka. Yana cikin rarrashinta Aisha ta shigo tana ta haɗe fuska. Ta hau step ɗin bene har ta kusa hayewa ya kira sunanta. "Aisha." Ta juyo fuskarta da hawaye tana kallon shi. Sai ya ji ba daɗi ganin hawaye a fuskarta, ya yi alamar tausayi da fuskar shi, ba ta jira shi ba ta haye sama. Ya yi murmushin takaici. Bai ga wani laifinsa ba, ita ta gayyato shi cin abincin. Honestly speaking, abincin ya yi daɗi. Before ya fara santi, she is the one that picking. Ya juya kan Amira ya ce, "Angel, mu je mu rarrashi Mommy, she is angry with us." Ya ja Amira suka haye sama, suka shiga ɗakinta. Aisha ta haye saman bed tana rusa kuka. Yana ganin abin da take ya dafe goshi, ya ja hannun Amira suka fita. Ya kai ta ɗakin shi ya ba ta game, ya fito ya koma gun Aisha. Tana kwance tana shan kukanta, ya zo ya zauna kan bed ɗin ya jawo ta jikin shi. Ta ci gaba da kuka don wani ƙaton abu ta ji ya tsaya mata a wuya. Yana rungume da ita tana ci gaba da kuka, ya ce, "Ya Allah," yana rintse ido don jin kukan da yake har cikin zuciya. Magana ya fara mata, "Aisha, please stop this crying. Kukanki na taɓa min zuciya. Na yi laifi, ki yi haƙuri please, ban san za ki ji zafi ba. Da ban ce abincin ya yi daɗi ba." Ta ɗago ido tana ci gaba da kuka ta ce, "I love you yaya, ba zan iya haƙurin abin da ka yi ba. Ina jin ciwo a zuciyata sosai." Ya fara share mata hawaye yana cewa, "It is okay. Hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ni fa naki ne ke ɗaya sweetie, don haka just wipe your tears and stop this crying." Ta ɗago ido tana kallon shi ya ce, "Please mana, ko kina so ni ma na yi kukan?" Ta girgiza kai ya ce, "To ki yi haƙuri my one and only." Yana kashe mata ido ɗaya. Bata san lokacin da murmushi ya kuɓuce mata ba. Ya yi murmushi shi ma ya ce, "Ya yi kyau." Ya kai mata kiss. Ya riga ya san Aisha akwai kishi amma tana da saurin haƙuri. Ya samu ya rarrashe ta sannan suka tafi Chinese restaurant cin abinci. Fasila tana isa gida ta yi ta juyi ita kaɗai, ta rasa ina za ta saka kanta don daɗi. Finally yau dai ta gan shi. Ta zauna kan kujera ta jawo wayar da ta tura mishi, "Ka yi kyau sosai." Ta ajiye wayar ta yi shiru tana jin haushin kanta. Yadda ta yi da ta gan shi. Ko da Khalil ya dawo da daddare take ce masa maman Amira na gaida shi. Kuma ta ba ta turare, ya ce, "Allah sarki, tana da kirki sosai gaskiya." Lokacin da Fahad ya ga message ɗin Fasila, dariya ma abin ya bashi. Yana tunanin yadda ya ganta a tsorace. Sai ya tura mata smiling face, tana gani ko sai da ta ji daɗi. Ana haka aka shiga watan azumi. Tun da aka fara azumi shi kenan Khalil ko romance ɗin ma ya daina yi. Da ya yi buɗe baki zai ci gaba da jan casbi, daga nan ya wuce masjid. Su yi isha da tarawih ya dawo, da ya gama cin abinci ya ci gaba da lazumin shi. Ita kuma ta yi ta chatting ɗinta da friend. Har aka yi azumi 15. Wani problem da Fasila ta fuskanta, azumi ake amma ita sha'awar ƙaruwa take, don ko baccin rana take yi mafarki take. Shi ko Khalil gajiyar azumi da aiki ce ta hana shi kataɓus. Abin ya damu Fasila, ta rasa ina za ta saka kanta ta ji daɗi. At least ma ta samu wanda ta faɗawa za ta rage wani abu.
Yau bayan ya dawo daga tarawihi ya zauna yana lazumi, ita ko Fasilat sai dai ta juya ta kalle shi ta yi tsaki ƙasa-ƙasa. Wai shi Khalil me yake nufi ne? Aka ce masa su ustazan ba sa ba wa matansu lokacinsu ne? Ba sa wata fira mai tsayi? Bai taɓa cewa yana son ta ba sai dai aukin santi in yana cin abinci. Haka nan ta ji tana son sharing problem ɗinta da Maman Amira. Aka yi sa'a tana online, Fasila ta tura mata, "Anty, an sha ruwa lafiya? Anty, ina cikin matsala, sha'awa ta min yawa, mijina bai damu da ni ba." Mama Amira na karantawa ta ji ba daɗi, ta yi mata reply, "Subhanallahi, abu bai yi daɗi ba, ki yi haƙuri." Ta tura mata, "Anty, shawara za ki bani." Mama Amira ta ce, "Shawara ta, ki je ki same shi ki masa maganar. Mijinki ne fa, ba wata kunya tsakaninku, ki masa maganar. Ku zauna ku shawo problem ɗin." Fasila ta ce, "To, na gode anty." Mama Amira ta ce, "Ba komai, ai an zama ɗaya." Fasila ta sauka online tana tunani ta ina za ta fara, don gaskiya haƙurinta ya tafi ƙarewa. Har sun kwanta ta kasa mishi magana, can dai ta yi ta maza ta fara kiran sunan shi. Ya amsa yana sauraron ta. Ta ce, "Khalil, ba na jin daɗin yadda muke having sex." Tana inda inda ta ce, "Ni sai nake ganin kamar ba ka da lafiya, ya kamata ka nemi magani." Ya yi shiru yana nazarin maganar ta, ya jawo ta jikin shi ya ce, "I'm sorry Fasilat, amma ni lafiya ta lau, ba na so na fara shaye-shayen magani. Na yi fi so ki saba da ni a haka. Fasilat, ban taɓa ko da riƙe hannun mace ba sai ke, ban taɓa mu'amala da mata ba. Nake ganin shi yasa abubuwan da suke faruwa haka. Ki yi haƙuri, zuwa gaba komai zai daidaita." Ta yi shiru, ya ɗan matse ta cikin wasa ya ce, "Kin ji?" Ta ɗaga kai, ya ce, "Kuma cikin azumin nan wallahi a gajiye nake. A gajiye nake, aikin ya min yawa, shi yasa ko feeling ba na ji, amma ki haƙuri, bayan sallah komai zai zama normal." Ta ce to, tana jin haushi a ranta, ita ta gama yarda da zuciyarta ba shi da lafiya. Ya za a iya ce rashin sabo ne, wata 7 ba kwana 7 ba ne. Suna haka bacci ya ɗauke shi, bayan ita ko baccin ba ta yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.